Ina Ojo?
Ya fita.
Wannan lambar da aka kira an daina aiki da ita kuma an rufe ta har abada, ba za ta sake aiki ba. Tililintin.
Abdulsalam, me ke faruwa ne?
Ka je kai tambaya, za a gaya maka wai Abdulsalam.
Shi kansa fa bai yarda cewa matan shi ta mutu ba. Kana ji? Yanzu abu ɗaya za ka yi min. Ka jira ni a nan gurin, zan je ni gida in ɗauko katin nan da na ce maka na manta.
A'a, wai kina nufin yanzu sake komawa gida zami sannan mu ɗauko katin mu sake dawa?
Ba sake komawa za mu yi ba. Kai jira na za ka yi da ita a nan gurin, ni ne zan je ni gida in ɗauko katin in dawo.
A Hajiya.
In dai har zan takura maka, ba za ka iya haƙuri in je in ɗauko katin nan in dawo ba? Ka zo ka kama min ita mu sauke ta, ni kuma sai in sallame ka ka tafi.
Kin ga Hajiya, aiki na na yau gaba ɗaya mutu saboda taimakon nan da kika ce. Kin ga akwai uncle ɗina, babban likita ne a wannan asibitin. Mu shiga ya tabbatar mana da cewa ta mutu ko tana raye.
To kaga, yanzu barin sake kiran mijinta a waya. In ya so sai ya turo min wani abu, domin kuɗin hannuna wallahi ya ƙare. Turo min wani kuɗi.
Dakata, kin manta nan fa asibiti.
Haram, haram.
Ba ki miki text.
Saurayina.
Ke? A karya ki.
Sannu.
Yawa sannu.
Kamar na san ki.
Ni din ko? A ina?
Eh, na manta, amma ni kamar na taɓa sanin wannan face.
Zai iya yiwuwa, amma ni gaskiya ban gane ki ba.
Tafiya za ku yi?
Ke wallahi.
Ko za ku rage min hanya?
Ina kika yi?
Unguwa uku.
Buka buga zani, kin ga mun yi hannun riga.
Kamar yadda muka yi ban kwana da layukan da muka baro a wancan gidan, to ba za mu sake komawa gidan ba. San maman John can za ta kai gawar Sadiya.
A ba komai, ba komai.
Kaga.
Yanzu yanzu zan je dawo.
Ina za ka je? Ba za mu sake komawa ta hanyar wancan gidan ma, ba za mu sake yi ba, domin da matsala.
Oga, magana ka gaskiya ne. Ba zai zama ko da yaushe muna tafi a layi layi ba. Dole ne tunda ba za mu kama wani gidan ba, to ya kamata mu je mu nemo ko da otel ƙarami ne, sai mu laɓe ana.
To in banda abinka, ina muke da kuɗin kama hotel?
Magana ta darne oga. Kai, ba irin wannan manyan kuɗin ake bari ba. Gaskiya duk tukun da zan yi sai na yi akan na ga na ɗauko wannan kuɗin, ko dan na mayar da asarar motata, dan na san motata za ta har abada ba za ta dawo ba.
Abdulsalam ya ci amanata. Baya ko ɗaukan wayata. Yanzu babu wanda nake gani zai zame min mafita sai kai ogana. Ina so na biya iyayena gidan haya, ya za a yi?
Akwai yadda za a yi. Za a biya musu, babu matsala, kin ji? Kin ji 'yan mata? Akwai gwaldin muna haɗuwa da ita ido huɗu. Akwai kuɗaɗe na masu tsoka, masu kitse. Sai a biya iyayen naki, normal ne ai ko? Tunda ke ma kina abin da ake so, ko ba haka bane ba? Eh.
Wace ce Golden? Kuma me kake son a mata?
Ano, baki san ta ba, baki san fuskar ta ba, baki taɓa ganin ta ba. Kuɗaɗe na ne har miliyan 2 a hannunta. To ina karɓa kuma eh normal sai in ya ga miki ki sabgar ki ko? Sai kira nake ta yi ne, na kira ta yi wajen so.
Ko so take ta ci amanarka?
Mun ganta yara ta kira ni. Hello, Golden Baby.
Hello?
Na ta jawwalo ki tun ɗazu, sai kolo ki nake, ina ta kolo ki ba kya ɗaga. Me ce matsalar, me ya faru? Ni na yadda a raina ba sakin cin amana ni da ke.
Kai ma ka san ni ba maciya amana ba ce.
Amma mace ce mai nema wa kanta mafita. Kiran da kake yi min yayi yawa, Ojo. Shi yasa na kira ka in sanar da kai cewa ka cire Usman a cikin ranka. Saboda Usman ya riga ya dawo hannuna, ba zai dawo hannunka ba.
In a nutshell, a taƙaice ban fahimci me kike nufi ba.
Abin da nake nufi shine ka siyar yadda ka siyo.
Na fahimci lissafin. Idan lissafi na yayi daidai, kin ci amanar daitawa ko? To shikenan, Golden. Amma ki sani ba a gaya wa anne gayya ko dan ya sha giya zai ji. Ba wanne taɓa cin amana ta ya ci banza. Kar ki bari lalle lalle mu haɗu da ki.
To ni ina za ka gani? Ni da ma zan je can in yi aure na in killace kaina, ina zan bari mu haɗu da kai? Haba Ojo.
Sai shi kenan. Mabuga. Amma dai in dai a wannan duniya kike, a wannan nahiyar, tabbas sai na nemo ki kuma sai na haɗu da ki. Kuma hukuncin da zan miki, sai kin yi dana sanin me yasa babarku ta haife ki a wannan yankin har kika sani.
To banda abin Ojo, ka ji bugagge ko? Ni da yanzu nan da na samu mijina zan yi aure in watsar da layuka na. Ba wanda zai sake samu na a waya da shi da wannan shashashan da ya ara mun mota. Daga ganin mace a titi wai ka ara mata mota.
Ba akan hanya zan haɗu da ke ba. Lalle Golden zan yi farautar ki fiye da yacce ma'aikata suke farauta ta.
Za ka ce za mu nemo ta saboda duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Kuma ni zan fi saurin kama ta saboda ni 'yar uwarta mace ce. Kawai abin da nake so da kai, ba ni nan ta kaga aiki.
A bani sadaka fi A bani sadaka saboda manzo Allah.
Kwantar da hankalinki, saki jikinki.
Ya zan saki jikina bayan a gida daga ni sai kai sai gawa? Allah ya sa dai kai ba ma'aikaci ba ne.
Me yasa baki ji tsoron zama na mugu ba, amma ke tsoron zama na ma'aikaci?
To idan kai mugu ne, ai na san babu abin da kake nema a tare da ni.
Idan ni jami'in tsaro ne, akwai abin da nake nema kenan.
A'a.
To me yasa kika bayyana min tsoronki da zama na jami'in tsaro?
Saboda ni ban taɓa wani hulɗa da su ba ne, shi ya saka.
Kin fi sabawa da marasa gaskiya kenan.
Ni ko hanya ma wa'annan ban taɓa haɗawa da su ba. Ka san me? Dan Allah kar ka cutar da ni. Na roƙe ka dan Allah.
Kwantar da hankalinki, ba haka ne manufata ba, domin na samu dukkanin irin dama idan da zan cutar da ke da na cutar da ke. AA sifili muka samu ba zero ba. Eh, amma fa ki hanzarta.
Dokta, da Allah Ina neman agajin gaggawa yanzu nan, ina so a kawo min ambulance yanzu yanzu nan da Allah. Immediate effect. Okay. Dalla, you have to hurry up. Abinda nake so da ke, kada ki wahalar da ni, kada ki wahalar da kanki, kuma kada ki wahalar da shari'a. Ki muna bayanin gaskiyar abin da yake faruwa da wannan baiwa Allah.
Wallahi ba ni da kace ta ba.
Kinga, ba waɗannan bayanan muke buƙata daga gare ki. A gabana komai ya faru. Bayanin da muke da buƙata yanzu daga wurinki, ta yaya aka yi ta zo hannunki?
Kinga, tsakaninmu ba cin mutunci ko cin zarafi. Lokacin da jami'an tsaronmu suke bibiyar ki, kin ce mana ƴar uwarki ce. Gashi kuma yanzu kin zo kin ƙaryata kanki. To me hakan yake nufi?
Wallahi tallahi ni ba ma'aikaciyar kemis ce.
Kin san me za a yi yanzu? Kira shi yanzu. Ki sa hands free don yi tagin ɗin shi.
Hello. Baby, ya kike?
Lafiya ƙalau mai gida Ojo. Tun ɗazu nake buga lambar Golden, wayar ta a kashe.
Ni ma dai haka lissafin yake, tun ɗazun na ta kiran jawwalar ta aka ce.
Ai dole mu aiki ɗaya oga, saboda duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. To amma kai ya aka yi ma kuɗin kai shiga hannun mace oga?
No. Zan ai ni ba gaje ba ne ba yadda za in ɗebi tsabar kuɗi in miƙa mace. Saboda ni ba na cin bashi. Haka zalika ba na bayar da bashi. Kawai kadarar ce a hannunta. Wani ne garkuwa da shi. Na ajiye shi a gidanta kafin a kawon kuɗin fansa sai ta sace shi ta ci amana ta taware.
Yar haramci. Allah sa ta buɗe wayanta, za ta gane cewa zaki baya farauta kura ta tare ta kwaci.
No, kar ma ki wahalar da kanki, ba ta buɗe ba. Ai ta san halina. Matsawar tana cikin garin nan kuma yadda a buɗe take, to kuwa ina take sai na nemo ta.
Yanzu bata ci banza ba. Ko ta sauke layin sai mun nemo ta duk inda take.
Kin ga ina kike ne wai na dan ji inna kike uwa numfashi yayi yawa.
Ina gidanmu. Za ka zo ne ko ni in zo mu haɗu?
Ni ba zan zo ba, inna zan zo. Da in kin fito ki jawwalo ni.
Ok oga, ba matsala.
Ban san ta ba, ban taɓa haɗuwa da ita ba, ban taɓa haɗa hanya da ita ba, kuma har abada ni da matsala sai dai in ji wasu sun faɗa. Ki ƙara ce min ba matsala, saboda ba zan haɗu da ita ba.
Wai shin taya za mu yi mu kama wannan mutumin?
Wannan abu mai sauƙi ne oga. Yanzu idan muka kama shi, za mu yi asarar kama Golden da abokanayen hulɗarta.
Ta yaya don mun kama shi za mu yi losing ɗin kama wa'yancan ko sanin wa'yancan ta hanyar bincike?
A ɗan gajeren zaman da na yi da shi, idan aka kama shi ko za a kashe shi ba zai faɗa wanda suke hulɗa ba. Kuma wannan matar da muka yi nasarar kama ta, kar ku manta, ban san ta a cikin mutanen da suke zama a gidan nan ba.
To in tambaye ki, shin a mazauna cikin gidan nan su waye da waye kika san fuskar su?
Dukansu na san fuskokinsu kuma su ma sun san tawa. Amma mutum ɗaya nake da lambarsa a cikinsu, shi ma dalilin mun ƙulla soyayya ne da shi. Dalilin haka na samu nasarar shigowa wannan gida.
A ina ganin mu ba a hankali, mu mamaye su, mu kame su a lokaci guda. Mu ba abin nan a hankali.
To shikenan, thank you.
Bana son dogon kallo fa.
Daga ko ina?
Har ma daga wajenki.
Ba fa na son haka fa.
Bana son bacewar ki ne shi yasa.
Mun haɗu da ɗan sandan nan. Kuma mun yi magana da shi har ya yarda da ni.
Yanzu kika kawo magana mai daɗi. Yanzu daga nan ina zaki je?
Gida.
Zan zo same ki bayan sallar isha.
To ba matsala, an gama.
Ki sa shi ya firgita mun Ojo.
Ba matsala, an gama.
Akwai abin da kike buƙata a nan ne?
Ɗauki mataki a kanki da gaggawa.
Wallahi ranki ya daɗe. Ni ba ni ne garkuwa da ita ba. Kuskure na guda ɗaya kawai da suka kawo min ita kai ta asibiti kuma na karɓa. Shi ne kawai.
Garkuwa? Garkuwa ma aka yi da ita kenan?
Gaskiya ne. Dan ba su ɓoye mun komai ba. Amma tsautsayi ya sa na karɓe ta a haka.
To ke da kike da kemis, me ya haɗa ki hulɗa da masu garkuwa da mutane?
Mutum ɗaya ne daga cikinsu yake zuwa sayayya gurina.
Me yake zuwa siya gurinki?
Tsakanina da Allah, kwadin ne.
Ashe kemis ɗin naki miyagun ƙwayoyi ake siyarwa ba magani ba?
Ranki ya daɗe. Ko da za a je yanzu shagona a bincika, ba za a samu wata ƙwaya da ake sayar da ita babu ƙa'ida ba. Iya kodin ɗin ne kawai, shi ma kuma kuskure ne.
To ya sunan wanda yake zuwa gurin naki?
Abdulsalam.
Kina da lambar shi ko kin haddace lambar shi?
Tana cikin wayata. Sai dai kuma tun ɗazu nake ta kiran wayarsa. Baya ɗagawa. Ƙarshe ma da na sake kira sai na ji an kashe wayar ma gaba ɗaya kuma.
Ishaq! Ka miƙo min wayan matan nan.